الله الرحمن الرحيم.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين مولانا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon wannan tasha a daidai wannan lokaci kuma cikin wannan fili na musamman, kamar yadda aka sani, fili ne na hukunce-hukuncen addinin Musulunci. Muna muku barkanmu da saduwa da ku daidai wannan lokaci. Kuma shirye-shiryen ko kuma shiri wanda aka sani cikin wannan fili na shi wannan fili na musamman wanda yake bantu dangane da ahkam, ma'ana hukunce-hukunce wanda suka shafi makaranta ta iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda babban baƙonmu kamar kullum yake bayyana shine Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Allah gafarta malam, barka ku da isowa.
Malam, barka ka dai.
To alhamdulillah, sannan ku da isowa. To alhamdulillahi, da farko dai muna sanar da su masu kallo masu girma cewa shi wannan shiri ko kuma wannan maudu'i wanda ake tafiya da shi shine kan aure. Kuma idan masu kallo ba su manta ba cewa kwanuka da suka gabata malam sun yi bayani dangane da abubuwa ko kuma asbab waɗanda suke suna haramta namiji ya aure mace. To malam ya fara zano su. To saboda haka muna so mu ɗan yi tambihi ko kuma mu karanta ma masu kallon ita wannan tasha mai girma ta ku Alwilaya TV Hausa cewa akwai nukat waɗanda in dai Allah ta'ala ya ba mu iko su ne daga cikin shi wannan shiri za ku saurara. Su ne na farko za mu ji abubuwa saura waɗanda suka yi saura insha Allah zai zama cewa tun daga na ɗaya har ya zuwa na shidda waɗanda sai zama cewa an saurara ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka muna fatan dai za a dakace mu insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, ga malam, barka ku da isowa dai. Ma muna muku jinjina da kuma samun dama da kuke yi dangane da shi wannan shiri, kuma kuna ma'ana kuna bayyana hukunce-hukunce ko kuma a kama wanda suka shafi shi wannan maudu'i na aure. Kuma muna godiya sosai da wannan dama da kuke bada. To Allah gata malam, tambaya ta farko shine kamar shi wancan sati ko kuma kwanuka wanda suka gabata kun yi bayani dangane da abubuwa waɗanda suke suna haranta namiji a aure mace. Kun ambata cewa daga ci akwai nasaba, ma'ana nasaba ko kuma mu ce alaƙa ko dangantaka. Kamar a ce uwa ko mahaifi ko mahaifiya ko ƙauna uwa ko kun dai bayani dai a taƙaice, ko za ku ƙara wani abu kafin ya zama mun shiga cikin shiri shi kai tsaye?
To dan أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
To shi wannan da yake mun riga mun yi bayani akan nau'o'in mata da suka haramta ga namiji ta ɓangaren nasaba, muka faɗe su guda bakwai ne, kuma aya Alƙur'ani ta zayyano su gaba ɗaya. Muka ce na farko babarsa ta haramta a gare shi, sannan ‘yarsa ta haramta a gare shi, sannan ‘yar uwarsa, ‘yar ‘yar uwarsa, ‘yar ɗan uwansa, da kuma ammarsa da kuma khalarsa. To amma bayan daga ƙarshe akwai tambayoyi da suka zo, saboda mun yi bayani a nan cewa ita nasaba ɗin nan fa da ake nufi, ana nufin nasaba ɗin nan takwiniya lugawiyya, wato mutumin da ɗa ya fito ta jininsa da muke cewa, wanda a fiƙihu ake cewa min tawallada min ma'ihi, ya samu ne ta ruwansa, wato ana magana ishara ne zuwa ruwan maniyi nasa. To hakanan ita ma mace, ɗan da ya fito ta ruwanta kenan ɗanta ne, sawa'un ta halal ne ko ta haram ne. Sai muka yi bayani muka ce wannan shine haƙiƙa, amma musulunci ya faɗi wasu hukunce-hukunce, ya ce ita wannan nasaba ɗin wacce aka samu ruwan, wato ruwan namiji ya haɗu da na mace sai aka samu mutum aka haife shi, to ya zama ɗansu ne takwinan, a halitta ɗansu ne domin daga gare su ya fito. Amma shari'a ba ta wannan nasaba ɗin sunanta annasab alghairu shar'i, wannan nasaba ɗin nasaba ce ba ta shari'a ba ita wannan, saboda mai ta ba ta hanya aure aka samu haifar wannan ɗaɗin ko yaɗin ba. Amma duk da haka, duk da ba ta shari'a ba ce, akwai hukunce-hukuncen da suka fita a kai. Wato muna iya cewa duk hukuncin duk wanda ɗa ya fito daga ruwansa, sawa'un namiji ne ɗan ko mace ce ‘yar, ɓangaren uba ko uwa, wannan uwa da uba wal iyadu billahi suka yi ba ta hanya aure na shari'a ba suka haife shi, to ɗansu ne. Hukunce-hukunce, na'am, ɗa ne amma ba na shari'a ba. Ɗa ne amma ba na shari'a ba. Na haka hukunce-hukuncen da suke tsakanin ɗa da mahaifi ta ɓangaren shin zai iya aurensu ko ba zai iya aurensu ba yana nan a kai. Domin wasu sun tambaya sun ce wasu makarantu ɗin waɗanda ba makaranta Ahlul Baiti ba sun yi nuna cewa wato ɗa zai iya auren babarsa wacce ta haife shi ta hanyar zina, wal iyazu billahi. Wato idan wata mace ta je ta alfasha sai ta haifi ɗa, sakamakon babu alaƙa ta shari'a tsakaninsu, sai suke ganin cewa tamkar wani ajinabi ne a tare da ita, don haka zai iya zuwa ya aure ta. Ko kuma akwai wanda suka ce kuma zai aure, wato hakanan ita ma yar za ta iya auren wancan baban nata wanda ya haife ta ba ta hanya aure ba. Wannan wasu makarantun in sun faɗi haka, makarantar Ahlul Baiti ba haka yake ba. A makarantar Ahlul Baiti duk wanda ya fito ta ruwan mutum, ya fito ta ruwan namiji, macen da namiji babanta na asali ko da ta hanyar zina ne wal iyazu billahi, to babu aure a tsakaninsu. Hakanan shi ma
na shari'a ko kuma ba na shari'a.
Yawwa, sawa'un wannan kusanta juna da aka yi ta shari'a ce ko ba ta shari'a ba, ta hanyar zina ne wal iyazu billah. Wannan janibin kenan. Sannan abu na gaba kuma kaga kenan abin da wato ijma'i za mu ce ko kuma ce mashhuri a makarantar Ahlul Baiti, duk da ma an yi magana cewa ijma'i ne, cewa mutum ba zai gaji babansa wanda ya haife shi ta zina ba, hakanan ba zai gaji babarsa ba. Wato babu gado tsakanin ɗan zina da babansa, hakanan babu gado tsakanin ɗan zina da babarsa. Da shi da su babu gado. Saɓanin wasu da suka tambaya cewa wata makarantar sun ce za a iya yin gado.
Amma wannan hukunci fiƙihu na makarantar iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, babu wannan maganar gado ɗin.
Sallallahu alaihi wa alihi wa alihi wa alihi wasallam. Na'am. To.
Amma bayan wannan sauran hukunce-hukuncen gado, shayarwa da irin waɗannan abubuwa ɗin, ko da yake mun magana a kan riza cewa idan mace ainihin ta, kamar yadda za mu zo nan gaba, zai zama na ruwan nono ya samu ta hanyar zina ne, shi ma wannan ainihin shayarwa ba ta da tasiri.
Na'am.
To amma ala ayi halin abin da za mu ƙara akan wannan kenan.
To.
Har ma akwai bawan Allah da ya maganan tambaya cewa an ce mutum ba zai aure yar uwarsa ba ko yar ɗan uwansa ko yar ɗan uwansa, ga Imamu Ali kuma ɗan uwa Annabi ne, ya aka yi aure yar ɗan uwansa?
To.
Muka ƙara bayani cewa abin da ake nufi ɗan uwa wanda kuke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko kuma uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma ta hanyar shayarwa, mace ɗaya ta shayar da ku ta hanyar shayarwa ne irin wannan, ya zama cewa ita kuma mace nan da ta shayar da su ɗin nan akwai ittihadul fahal, kamar da za mu bayani a nan gaba, shine cewa mijinta ƙarƙashin miji ɗaya take, ta shayar da wannan kuma ta shayar da wancan, kaga sun zama 'yan uwa na shayarwa kenan.
Ba. Na'am. Eh. To. Na'am. Eh. Na'am.
To wannan babu auratayya tsakaninsu. Hakanan ba zai aure yarta ba, ita ma ba ta aure yarsa ba.
To.
Haka in ma maza ne ba auratayya tsakaninsu da 'ya'yan waɗancan. Sai muka ce to kaga na
Tunan a taƙaice ana gafarta malam. Waɗannan abubuwa ko asbab waɗanda aka ambata ɓangaren uwa cewa mutum ba zai aure uwa da magajiyarta da ƙaunarta da sa. Kenan inda wani ɗa na wani wuri ita ma an ta sha waɗannan marhalolin shi ma haka ana ɗabbaƙa su nan.
yawwa shine abin da muke magana dangane da shayarwa ɗin, wanda insha Allah a ciki za mu bayani a ainihin bayanan da za su zo nan gaba.
Na'am. To. Na'am.
Kaga a taƙaice me muke faɗa shine cewa hukuncin makarantar Ahlul Baiti shine haka.
Na'am.
Idan mutum ya haifu ta ɓangar ta jinin mutum, ta ruwan mutum, don haka ba zai gaji babarsa da ta haife shi ta hanyar zina ba, wal iyazu billah, ba zai gaji babansa da ya haife shi ta hanyar zina ba.
Na'am.
Sannan kuma babu aure a tsakaninsu, wato ta fuska aure babu bambanci tsakanin ta halal aka haife shi ko ta haram.
Eh. Na'am.
Don haka ba zancen a ce ya ta auri babanta na zina, wal iyazu billahi, ko kuma ɗa ya auri mahaifiyarsa wacce ta haife shi ta hanyar zina.
Eh. Eh. Wal billah. Wal billah.
Babu wannan magana, uwarsa uwarsa ce, tana nan, babu bambanci ta hanyar shari'a ta haife shi ko ta hanyar ba ta hanyar shari'a ba. Maganar gado ne muka yi bayani, wannan musulunci ya haramta, babu gado a tsakaninsu.
Eh. Shi ma duk ba gado. To, ahsantum gafarta malam.
Yauwa.
To gafarta malam, abu na gaba shine muna magana akan au mata, matan da suka haramta miji ya aura.
Na. Na.
Ana yi magana akan hukuncin shayarwa. Wato kashi na biyu daga cikin irin matan yawwa, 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 ahsantum, yawwa.
Wato da za a aura ɗin shine arriza kenan da muka yi bayani. Shi ma mun ɗauko bayaninsa, to kuma ya zamanto cewa ba mu kammala ba ne, sai lokaci kamar yadda ya saba yi mana halinsa, ya yi mana halinsa.
Na'am. Eh.
Mun yi bayani cewa ita shayarwa ɗin nan ba wai kawai daga mutum ya sha nono daga ainihin mace shikenan ta zama babarsa ta shayarwa ba. Mun faɗi sharuɗa. Daga cikin sharuɗa muka ce na farko ya zama cewa shi wannan ruwan nono ɗin ya samu ne ta hanyar aure.
To.
Wato mace ta yi aure na shari'a, da ta yi auren na shari'a sai ta haihu, sai ruwan nono ya ɓuɓɓugo, sai ta shayar da mutum. Wannan shine sharaɗi na farko.
To.
Wato la sami Allahu da za ta yi alfasha ta yi zina, sai ta haihu ruwan nono ya fito, kaga wannan ko mutum ko sau nawa ya sha ba zai zama ya haramta tsakaninsa ba, za ta zama babarsa ta shayarwa ba, hakanan ba zai zama ɗanta na shayarwa ba, hakanan sauran 'ya'yanta da sauran duk wani hukunce-hukunce ba zai hau kan wannan ba. Wannan a gurguje kenan mun saboda mun faɗe shi.
Yeah.
Muka ce abu na biyu kuma ya zama lokacin da zai sha, za a shayar da shi ɗin, kai tsaye ya kama fatar ita maman wacce za ta shayar da shi ɗin, ya kama ya tsotsa, wato al-imtisas al-mubashir, da kai tsaye ya kama ya tsotsa ya tsotsa har ya sharuɗan suka cika.
To. Na'am. Na'am.
Idan ya zamanto an tatso a wani abu aka bashi ne ya sha, To kaga wannan kamar bai sha ba kenan, ba shi da wani tasiri wajen haramtawa.
To. Kenan to
Abu na uku shine matar da za ta shayar da shi ya zama tana da rai ne, ba wai ba ta da rai ba sai aka sa kuma ya ringa tsotsa ɗin.
to
Wannan abu na uku kenan. Abu na huɗu, ya zamanto cewa shi lokacin da yake shan wannan mama ɗin ya zamanto cewa yana tsakanin shekara 2, wato bai kai shekara 2 ba. Don haka idan ya huce shekara 2, yawwa, wato shi shekarunsa lokacin da ya sha nonon bai kai shekara 2 ba, a tsakanin shekara 2, athna alhaulai ne, a yayin shekara 2, tsakanin shekara 2, wato matuƙar ya cika shekara 2, to ko so ɗari nawa zai sha, to kamar bai sha ba ne, babu wani tasiri, ba za ta zama babarsa ta shayarwa ba, duk wani hukunce-hukuncen shayarwa ba za su hau kai ba.
Kenan mudda ɗin da yake sha ɗin har zuwa wannan lokaci. Eh, na'am. Na'am. To bai da tasiri. To ba za su, na'am.
Wannan kenan mun riga mun faɗi shi, kuma mun faɗi yadda ake lissafin shekara ɗin nan, shekara ta musulunci ake lissafi.
Na'am.
To abin da muka tsaya a kansa shine cewa abu na wannan abu na biyar a wancan zama ɗin, a shiri ɗin akan wannan muka tsaya.
Na'am.
Akan na biyar ɗin nan shine cewa shi shan nan ba kuma daga ya sha ba a ce ko ta wani hau, ko da tsotsa ɗaya ko biyu a ce a shi kenan yanzu.
Eh.
Wato waɗannan sharuɗa ɗin da muke faɗa dole ne gaba ɗaya sai sun kammala.
To.
Ta zama matan nan ta ruwan nono ya ɓuɓɓugo ta hanya aure na shari'a, ya zamanto kai tsaye ya tsotsa, ya zamanto tana da rai, sannan kuma yana ƙasa da shekara 2, duk sai sun haɗu.
To.
Sannan kuma ya zama shan da ya yi akwai gwargwado, alkamiyya.
To me to.
Wannan kammiya ɗin ya zama akwai wani gwargwado da zai sha, akwai wani sha da zai yi.
To.
Wannan gwargwadon yadda zai sha ɗin nan shine zai zamanto cewa ya kai a ce to yanzu wannan yadda ya sha nonon nan to ya kai wannan ta haramta gare shi.
Mudda ɗin.
Me ake nufi da kammiya? Shine aka ce ma'auni na farko shine shaddul azum wa nabtul lahm.
To. To.
Wato ya sha nonon nan ya ratsa shi har ƙashinsa ya ƙwari kuma nama ya fito, nama ya tsiro, wato ya ƙaru kenan ko?
To sanadin na'am.
To amma ta yaya za a yi a gane yanzu misali, ta yaya za a yi a zo a gane cewa kaga kenan wani zai tsammanin wato ana buƙatar wasu watanni kenan ko wasu satuttuka, kana ganin sa ka ce kai kaga yayi ƙiba, wato kaga har ma yanzu yana ɗan mammotsa jikinsa da kuzari, kaga kenan a ce ƙashi yayi ƙarfi kuma nama ya ɓuɓɓugo, nama ya tsiro.
Lalle. Eh. Na'am. Ya yi ƙwari.
Ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi wannan shine abin da ake so yayin da ya sha ɗin nan ƙashi ya ƙwari kuma nama ya tsiro.
Ma'auni.
To amma ta yaya za a gane wannan?
To.
Sai aka faɗi ma'aunai guda biyu.
To.
Aka ce tushe shine ƙashi ya ƙwari nama ya tsiro. Amma ta yaya za mu ce to yanzu ko da ba mu gani da ido ƙuru-ƙuru ba, za mu hukunta mu ce to fa naman nan ya tsiro kuma ƙashin nan ya ƙwari?
Eh.
Sai aka ce ana ganewa ta hanya ta alamu guda biyu.
To.
Akwai amara ta ne, alamu guda biyu da ake iya gane cewa ƙashin ya yi ƙwari kuma ainihin nama ya tsiro.
Cewa lalle yaro ya sha. To.
Alama ta farko, mu ce ɗaya daga cikin alamu ɗin shine ya zamanto cewa wato ya sha wannan nono ɗin tsawon dare ɗaya, wuni ɗaya da dare ɗaya, yauman walaila, wuni da dare.
To. Na'am. Dare.
Wato misali da za mu ƙaddara tun safe, mu ƙaddara ana kiran asuba Allahu akbar, kaga farkon wuni kenan ko, sai ya fara sha, ta fara shayar da shi.
To. Eh, farko. To.
Ya zamanto cewa kawai ya sa gaba wannan ruwan nonon shine abincinsa.
Shi ne abincin shi.
Aka wuni har dare ya ƙara zuwa, dab da za a ce Allahu akbar alfijir ya keto.
To.
To kaga wannan, kaga wuni ɗaya da dare ɗaya kenan.
Wani guda guda. To.
To idan aka yi haka ya zauna a hannunta a haka yana ta sha, to kaga me ake nufi kenan? To wannan ya nuna alama ne ta cewa to lalle ƙashi ya ƙwari kuma nama ya tsiro.
Eh. Kuma nama to ga to.
Wato ba wasu kwanuka ba ne, ba wasu kwanuka ba ne, ba wasu kwanaki ba ne.
Kenan ba wasu kwanuka da yawa ba ne. To ga to.
An ce shaddul laham Wa shaddul azum wa nabtul lahm.
Mhm. To.
Wannan shine abin da ake so. To amma ta yaya za mu gane? Za ka ce to idan aka bata shi ya yi wuni ɗaya dare, wuni ɗaya da dare ɗaya, to kaga ya zamanto wannan shine abin da ake nufi.
To. Na'am. Na'am.
Shine abin da ake nufi. To
Gafarta malam, nan wurin gafarta malam.
na'am.
Zai yiwu kamar yanzu wannan zamani da ake ciki, kamar saboda an samu taɗawuri, ma'ana ci gaba, shine yana iya kamar yanzu irin wannan a gane cewa ko ta hawan auna ko hakan ga auna yaron a gani shin ya ƙaru ko kuma ya ne.
Na. Wannan ba ishkalin da zai shigo ciki shine idan ya sha, kuma akwai ma'auni na biyu da za mu faɗa da aka faɗe a ma'auni na biyu da za a iya ganewa, 15 rada'a.
Mm. To. Mhm. To.
Wato idan ba a kalli wuni da wuni da dare ba, to kuma a kalli so nawa ya sha.
Da ma'auni na farko. To, adadi.
Shine a samu 15 rada'a, wato ya sha so 15.
Na'am. Na'am.
Kamar ya sha so 15, abin da ake nufi da ya sha so 15 shine sha ɗaya ba ana nufin ya sa baki ya tsotsa ya kau da kai ɗaya kenan ba.
Mhm. To.
In ya ƙara sa hannu ya tsotsa, a'a, ba haka ake nufi ba.
To, ya ƙara ko da lokaci guda. To.
Ana nufin in ya kama yayin da yunwa ta kama shi ɗin nan a matsayinsa na jariri, ya zo yana buƙata zai ci abincinsa.
Mhm. Na'am. Mhm.
Idan ya kama yana ta tsotsa, yana ta tsotsa, tana iya ana ɗan motsa wani abin wasa ya saki, sai ya kalli abin wasan, amma fa bai ƙoshi ba.
Mhm. To.
Sai ya gama kallo ko ya gama wasa da abin, sai ya ƙara komawa ya ci gaba da sha.
To. Mhm.
To duk wannan a cikin ɗaya yake. Abin da ake nufi sha ɗaya shine ya gama wasansa, ya gama kalle-kallensa, ya koma ya sha, ya gama kukansa da dariyarsa ya gama, har sai ya sha ya ƙoshi, ya saki saki na cewa yanzu fa wannan
To, inda. To. Ya.
kaso na ɗaya ɗin, karo na ɗaya ɗin fa ya sha ya ƙoshi kenan.
Mhm. To, ya yi kulu wa sharabu kenan.
Sai wani jiƙon kuma. Ko sau nawa ya tsotsa ku a wannan lokacin, yau ya yi hani'an mari'an.
To. Na'am. Mhm. Na'am, gafarta.
To wannan shi ake nufi sha ɗaya.
Mhm.
Ya sha sau ɗaya kenan, ya sha sau ɗaya kenan.
To, matsayin ɗaya yake wannan. To.
Sai bayan ya sha ɗin nan bacci ya yi, wasa ya yi, wani abu ya yi, ya tafi can, wata yunwa da ta ƙara kamo shi, ya fara kukan yana da buƙata.
Mhm.
Sai aka ƙara bashi, ya gama wasan, yana sha yana saki ya wasansa, ya saki ya kalli can, ya saki ya kuka.
Na'am. Mhm.
To wannan shi ma har sai ya gama ya ƙoshi, ya saki da kansa kamar na farko, biyu kenan.
Ya dawo a ƙara mai. Mhm.
Har sai ya yi haka so 15.
Na'am. To.
To shi ne za ka ce to wannan shan idan aka yi, to qad nabata lahm wa shadda al'azm.
To.
Kaga kenan a nan nama ya tsiro, haka nan ƙashi ya ƙwari ta waɗannan hanyoyin.
Na'am. To. Na'am. To, mhm.
To a nan ba za mu iya cewa in an zo an auna shi a sikeli, saboda ka san sikeli, saboda an ce a bashi urfi.
To.
Idan nan ba a yi maganar fatawar cewa to za a iya sa shi a sikeli ko kuma a zo a auna, watakila sikeli in an auna watakila ba girman ƙashin ba ne, ruwa ne ba cika, watakila yawan ruwa ne, ko ba haka ba ne, ba ainihin ƙiban naman ba ne, ko ba naman ne ya tsoro ko kuma ƙashin ya yi wannan.
Ga ji. To. Na'am. Mhm. Mhm. A ga cewa. Eh.
To ala ayi halin ba mu sani ba nan gaba ko kuma su fuqaha ɗin za su ƙara faɗaɗa fatawar su ce to wala Allah an fahimci cewa ɗin idan hakan ma aka yi to shi kenan yayi.
Mhm. To, Allah. Mhm. Mhm.
Amma dai har ila yau dai ba mu ga ita wannan cewa ɗin, domin shi nauyi akan sikeli ba lalle ne ya zama nama ne ya tsoro ba, ƙashi ya ƙwari sai a ce an fitar da haka.
Na'am.
Tana iya wani abu ne daban. Yauwa, shi isa yanzu a halin yanzu babu wannan ainihin magana ɗin.
Ita wannan. Wannan.
To kaga ala ayi halin idan muka ji waɗannan abubuwa ɗin, kaga mun faɗi kamar sharuɗa kenan guda nawa?
Mhm. Mhm.
Guda biyar.
To.
Waɗanda waɗannan sharuɗa ɗin sai sun kammala. Ina ƙara maimaitawa.
To.
Ruwan nonon ya zama na halal, daga aure na halal, sannan ya kama da kansa ya tsotsa.
Mhm. Mhm.
In ya kama da kansa ya tsotsa, sannan ya zama a yayin shekara 2 ne, yana ƙasa da shekara 2 ya sha. In ya wuce shekara 2 ba batun wani cewa tasiri.
Ba da tasiri. Mhm.
Sannan macen ta zama tana da ranta. Abu na biyar ya zama ya sha gwargwadon da nama zai tsiro, ƙashi ya ƙwari. Ta yaya za mu gane cewa nama ya tsiro Ko ƙashi ya yi ƙwari, shine za mu gane haka ne ta hanyar ko dai ya sha wuni ɗaya da dare ɗaya.
To.
Kuma an ji na faɗi bayanin cewa muƙaddara da safe, ba na ce dole sai da asuba ketowa alfijir ba, a lissafin wunin da dare za a yi. Ko da talfiki ne aka, ko da tsakiyar rana aka kashi, to za a lissafa wuni da dare irin wannan lissafi ɗin. Yauwa, kaga in ya kai dare, washe gari sai wajen azahar kenan. Misali muƙaddara da azahar aka kai shi gurinta, kaga yayi ƙarasa rabin wuni, dare yayi, to sai gobe wajen azahar, kaga an samu wuni ɗaya da dare ɗaya. Sannan in ba haka ba, muka ce sha 15. Sha 15 ɗin nan mun yi bayani, ba ya tsotsa sau ɗaya ba ko na biyu, a'a, sai ya sha ya ƙoshi, sawa'un ko sau nawa ya sha, ya ɗan saki ne, ya yi wasa ya saki ne, kuka ya waye, duk dai sai da ya gama abin da zai ya sha ya ƙoshi, ya bari a matsayin ya ƙoshi, wannan sha ɗaya kenan. Haka za a yi har guda 15. Sannan an yi bayani a nan, babu laifi don ya zamanto cewa abin wannan a sha ɗin da zai, ko da ya zamanto cewa ɗan wani abu ba yawa, ana ɗan cin wani abu misali, wataƙila ya ɗan yi kuka, sai a ɗan saka masa a baki ko a bashi ruwa ya sha. To duk wannan baya da ba zai hana shayarwar ta tasiri ba, babu matsala. Sai dai in a'a kuma ya zamanto cewa shi shan nonon ya zama wani abu na fila, a'a, akwai wani abinci da abinci ya ta ci kuma ya zama na cewa ƙarfin jikin da ƙibar ba ta wannan sha ɗin ba ne, ko kuma wasu magunguna wataƙila aka bashi waɗanda su hakikatan an san waɗannan magungunan da aka bashi su ne suka sa ƙwarin ƙashin da Yauwa, su ne suka sa masa tsurowar nama ɗin da ƙwarin ƙashin.
Akwai sinadari a ciki.
To in ya zamanto cewa ba ta hanyar shayarwa ba ne, to a nan matsala take, zai zama shayarwar ba ta yi tasiri ba. To a gurguje idan muka tafi, shine cewa idan haka ta tabbata, waɗannan sharuɗa guda biyar suka tabbata, to zai zamanto cewa ita wannan matar da ta shayar da shi ya zama ɗanta na shayarwa.
To.
Mijinta da shi ne ta hanyarsa ne har aka samu cikin da aka haihu kuma aka samu wannan ruwan nono ɗin, ya zama babansa na shayarwa. Sannan 'ya'yan matar da 'ya'yan mijin sun zama 'yan uwansa ƙanne da yayye ta hanyar shayarwa. Wato wancan abubuwan da muka faɗa ta shayarwa, da yawa daga cikin wannan abubuwan na hukunce-hukuncensa shine wanda muka faɗa ta hanyar nasaba. Wannan waɗanda suka haramta ta nasaba ɗin nan, da uwa da ya da 'yar uwa da 'yar 'yar uwa da 'yar ɗan uwa da amma da khala, waɗannan guda bakwai ɗin su ma ta nan ɓangaren shayarwa sun haramta ga mutum. Na haka mu jiya na ba da ranar Talata na ba da wani misali, nake cewa daga cikin ainihin abubuwa tasiri ita na shayarwa ɗinnan akwai hanyoyi da dama shi ma da ya kamata a lura da shi. Kada ya zamanto cewa ko ta halin ƙaƙa kawai ana shayarwa misali, sawa'un ta dalilin rashin lafiya ko wani abu irin wannan. Na karanto wannan, ba laifi mu ƙara faɗa cewa idan ya zamanto cewa mace ta shayar da mace, yatta tana da ɗa, mace mace yatta tana da ɗa, jikarta, sai ta shayar da wannan ɗan.
‘Yarta tana da kenan jikanyarta. To.
To yanzu fa wannan ɗan ya zama wane ne? Ya zama ƙanin babarsa.
Yanzu.
Domin yanzu baba kakar tasa ɗin, ita uwar da ta shayar da ɗan yatta, kaga yanzu ta zama baban yatta, ta zama baban ɗan yatta, ta zama baban jikarta.
To.
Kaga yanzu kenan da ita da ɗanta wa da ƙani ne, wa ya da ƙani ne ta fuskar menene? Ta fuskar me?
To.
Ta fuskar shayarwa.
Za shayarwa.
To yanzu aurenta ya mutu da mijinta sakamakon shayarwa.
Kai ga.
Saboda menene?
Na'am.
Shi baban ɗan da aka shayar, to ya haramta a gare shi ya auri 'yan uwan ɗansa na shayarwa. Yanzu matarsa ta zama 'yar uwar ɗansa ta fuskar shayarwa.
To. To.
Kaga a nan akwai matsala kenan.
Lalle ga Sannan akwai matsala gaskiya ga Lalle wannan nukutoci akwai buƙatar malam ku ƙara bayanin su.
Yauwa, akwai matsala. Yauwa.
Akathar.
Sannan akwai abin da ake cewa daga cikin sharuɗa ɗin ita wannan na shayarwa ɗin shine ya zamanto cewa akwai ittihadul fahl. Wato da zai zamanto cewa wannan a gwargwadon sha ɗin da aka ce za a yi, ya zamanto cewa muƙaddara ita wannan matar tana tare da miji, sai ya zamanto cewa wato 'yan uwan da za su haramta gare shi, sai ya zamanto cewa ita mata ɗaya ce, mata ita murdi'a ɗin ita kaɗai ita ce za ta shayar da shi. Da misali mutum yana da mata biyu, sai a ba wannan matar ta shayar da shi wasu 'yan awanni, sai waccan ɗaya ta biyan ta shayar da shi wasu. To kaga wannan ma ba a samu ainihin ita murdi'a ɗin ba guda ɗaya ba ce. Akwai maganganu da yawa a nan wajen. Wala Allah za mu bar majali idan da wani abu da ba mu faɗa ya shige, in muka ce za mu yi ta magana akan ita kanta shayarwa ɗin, abubuwan suna da yawa a cikinta.
Abun yana da faɗi. Sai dai ga haka Malam, kamar wa'anga abubuwa lalle ga malam, in dai yana yiwuwa a yi bayanin saboda masu kallo irin waɗannan abubuwa za su ji kawai sabi ne, kuma akwai buƙata ya zama cewa sun sani don ya zama an kiyaye.
Yawa.
Kamar yanzu wannan abu da kuka faɗi na cewa kaka ta shayar da jikan yadda. To kun ga irin wannan abubuwa, lalle akwai buƙata ya zama kun ƙara kira kuma tambihi saboda a kiyaye irin waɗannan abu.
A ringa lura ya kamata cewa duk sanda ya kamata za a ko da rashin lafiya ko mutuwa ko wani abu ya kama, a lura da ganin cewa ba kawai dan jika ba ne ko ɗan ya ko ɗan ƙanwa kawai sai a shayar da shi.
Kai zama yawwa, ana shayarwa haka nan kawai. Sarraf Ko yana kuka.
To wannan ana iya samun matsala. Ana iya samun matsala a kan wannan.
Na'am.
To har ila yau tun da kun yi magana akan cewa mu ɗan faɗaɗa, shine muka yi magana akan cewa akwai abin da ake magana na cewa ya zamanto cewa shi ainihin mijin da ya zamanto cewa yanzu shi baban yaro ɗin, baban yaron
Baban yaro da aka shayar da ɗan shi.
wanda aka shayar masa da ɗansa.
To.
Wannan da aka shayar masa da ɗansa, to ita 'ya'yan matar da ta shayar masa da ɗansa da 'ya'yan mijin matar wanda ta hanyarsa ne ya zamanto har an samu wannan ruwan nono ɗin, to ya haramta shi baban yaron ya auri 'ya'yanta.
To. Eh. Eh. To.
Shi ne wannan bayanin da muka yi.
Eh, na'am.
Amma shi wannan ɗan da aka, shi ma kuma ɗan da aka shayar, mun faɗa 'ya'yanta da 'ya'yan matar da ta shayar da shi da 'ya'yan mijin nata, su ma sun zama 'yan uwansa na shayarwa.
To.
Don haka shi yanzu, amma shi abin bai shafi sauran 'yan uwansa ba waɗanda wannan matar ba ta shayar da su ba. Da za mu kaddara shi yana da 'yan uwa, amma shi kaɗai ne waccan matar ta shayar da shi.
To. Mhm. Shi eh.
To don haka shi kaɗai ne yake ɗan waccan matar ta shayarwa, kuma shi kaɗai ne yake ɗan uwan 'ya'yan waccan matar da kuma ɗan uwan 'ya'yan wancan namijin ta hanyar shayarwa.
To.
Don haka 'yan uwansa, sauran 'yan uwansa za su iya ba su da alaƙa da wancan mutumin, tunda su ba shayarwa kuma ba nasaba tsakani.
To. Ba a shayar da su.
Zai iya shayar da su, za su iya auratayya tsakaninsu, babu wata matsala a cikin wannan.
Da. Mhm. Na'am.
Yau wato ina ganin za mu ɗan taƙaita akan wannan sai mu shige abu na gaba.
To babu laifi, muna godiya ga malam.
Na.
Abu na gaba shine magana akan masahara.
Almusahara ko?
Na'am, ma'ana sarakuta.
Yau wato, yauwa mun faɗi cewa abubuwan, yauwa mun faɗi abubuwan cewa akwai na farko nasaba, annasab, akwai arziza, su ma suna haramta aure tsakani.
To ita ya ne abin yake ga malam? Mhm. Na'am. Na'am. Mhm.
To abu na gaba shine almusahara. Shi almusahara ɗin nan, abin da ake nufi da almusahara shine cewa yayin da ya zamanto cewa mutum ya auri mace, a lokacin da ya aure ta ɗin nan, To babar matarsa ta haramta a gare shi har abada.
Mhm. Babar
Hakanan 'yar matar da ya aura, mutuƙar ya yi dukhuli da ita, ita ma ta haramta a gare shi har abada. Wannan ta ɓangaren kenan. Sannan ɗansa, matar ɗansa ta haramta gare shi.
Matar ɗansa, na'am.
Matar ɗansa ta haramta gare shi sakamakon wannan aure ɗin. Wato kaga ai muna cewa almusahara, sarakuta, ai kaga abin ya zama a fili yake.
To.
Ya zama a fili yake. Don haka
Ɗabaƙoƙi ne ake ta zana.
Na'am.
Kenan ɗabaƙoƙi ne kuke ta zane.
Yawwa. Ɗabaƙoƙi ne ake ta zanawa. Don haka wannan za a
To babu laifi ga malam, ina ganin za mu je ɗan hutu sai ya zama da ba sai a dasa shi wannan ɗin.
To babu laifi, ana iya zuwa hutu
Yawwa, masu kallo dai muna fatan dai za ku ci gaba da kasancewa, kuma kamar yadda aka sani cewa za mu je ɗan hutu haka na rabin lokaci, da fatan za a dakace mu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
To muna godiya ga su waɗanda suke bibiye shi wannan shiri kuma masu mutaba'a dangane da shi wannan shiri da ake tafiyar da shi, kuma muna fatan za mu koma wajen malam damjin abubuwan da suka yi saura. Gafarta malam, kamar yadda kuka ɗauko bayani dangane da ita surakuta ko kuma almasahara. Yawwa, saboda haka kun fara yin bayani dangane da cewa waɗanda suke son haramta.
Yawwa.
Yawwa.
To nan a janibi biyu ne. Shi wannan idan namiji ya aure mace, to wannan macen babarta da duk abin da yake sama, kakarta har ko hula nawa ce, sun haramta gare shi.
To sama No.
Wannan janibin kenan. Shi kuma hakanan ya zamanto cewa ta ƙasa kuma, ta ƙasa kuma da ɓangaren ɗansa shi kuma.
To. ita uwar mahaifi
Shi nan idan ya aure mace kenan. Ta ɓangaren ƙasa kuma zai zamanto cewa matar ɗansa zai zamanto cewa ta haramta gare shi, shi ma a nan har abada. Sannan idan ya zamanto cewa nan a nan duk wannan maganar ta auren, wato akwai maganar cewa yanzu mutum mace tana da wa ko tana da ya ko kanwa, mace tana da wa ko ƙane, tana da ɗan uwa namiji dai, ko tana da ‘yar uwa mace, sai ya zamanto cewa suna da ‘ya'ya.
To.
Wato tana da ya ko kanwa, ita kuma yatta ko kanwarta tana da ɗaya, tana da ya.
To ita
To idan ya zamanto cewa kaga yanzu ita wannan matar ta zama ammiya ce ta wannan yaran ko khala ce ta waccan yarinyar. Ina fata abin da nake nufi. Wato mace, mutum yana da mata, ita kuma matan nan tasa tana da ɗan uwa namiji ko tana da yar uwa mace. Wannan ɗan uwan nata namiji ko wannan yar uwar tata mace
yana da
yana da ya mace. Kaga yanzu ita wannan matar ta wannan bawan Allah amma ce ta waccan yarinya saboda ita yar uwar babanta ce, ko kuma khala ce ta waccan macen saboda me? Saboda ita yar uwar babarta ce. To anan aka ce idan sai mijin nata sai ya je ya ga yar 'Yar wanta misali, 'yar wata ke yauwa, sai ya ga 'yar ɗan uwan matarsa ko 'yar uwan matarsa, ya halatta ya aure ta.
‘Ya'yan ‘yar uwarshi, ‘yar uwar. To.
To amma a nan sai aka ce auren dole sai da ijaza.
Shi mijin. To.
Ita sai matar ta ba da izini, saboda ita za a auro mata 'yar uwarta ko 'yar ɗan uwanta wacce ita amma ce ta wannan yas ko kuma khala ce ta wannan ya ɗin.
To gata. To. Na'am.
A nan abin ya haramta ya aure ta matuƙar ba izinin ita wannan mata.
To.
Wato auren ya zama al'aqdul fuduli kamar yadda muka yi bayani a baya.
To gata. Eh.
Idan ta ba da izini ta ce to ta yarda a auro mata 'yar wanta ko 'yar yayyarta ko 'yar ƙaninta ko wane ne ta zama kishiyarta, fabihi
Eh. Na'am. Eh. To fa ni'ima.
fabihi fa ni'man ɗin kamar yadda kuka faɗa.
To gata. Na'am.
Amma idan ba ta yadda ba, wannan aure bai yiwu ba.
Eh.
Wannan haka hukunci tana yau kace me yasa ya zama abin an ce to hukunci ne yake a fiqhu.
To eh.
To haka akasin haka kuma ba sai da izini ba.
Na'am. To.
Idan ita yar ce,
Eh.
sai aka je aka gano yar uwar babarta, ana son wato ammata, khalatta ko ammatta, to ita ba dole sai an nemi izininta ba, babu sharaɗin izininta a ciki.
To. To. To shi mijin kowa.
Shi mijin ba sai ya nemi izininta ba, zai auro ne kawai.
To gata.
Sannan ɓangaren haɗa 'yan uwa biyu, shi ma da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf.
To. Na'am, illa maƙar. Na'am.
To wannan illa ma qad salaf din, wato Allah yani hurrimat alaikum aljam'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf.
To. Na'am. Na'am.
Saboda wa an tajma'u din ana ce masdarun mu'awwalun ne.
Na'am sahi.
Ka gani da an din da tajma'u sai ya zama aljam', ya zama masdar.
Na'am algata. Jai. Na'am.
Sai ya ce wani hurrimat alaikum aljam'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf.
Kuma
An haramta muku ku haɗa yan uwa biyu.
na'am. Na'am.
Wato mutum ya auriya ya auri kanwa lokaci guda su zama kishiyoyin juna, wannan ya haramta.
Eh, fi zamanin wahid. Na'am.
To amma illa ma qad salaf shine menene ma'ana illa ma qad salaf?
To.
Shin da yawa ana fassara ai illa ma sabaka hukumuhu fil jahiliya, sai a wai abin da hukuncinsa ya gabata a jahiliya.
Algata.
Saboda su a jahiliya mutum yana iya ɗauran ya da ƙanwa, babu matsala.
La yujad mishkila. Na'am.
To amma shi musulunci ce ba za a haɗa ba. Amma wannan aljam'u ɗin shin yaushe ne ta haramta yar uwarta za ta halatta a gare shi? Shi in ya sake ta, wato suka rabu da yar uwa, misali yana auren ya, sai ya saki yar, kuma tana nan watakila ta tafi wani, ko ta yi auren wani auren ko ba ta yi wani auren ba, tana nan dai da ranta, ko ma dai menene ya faru suka rabu, tana nan da ranta.
Ko kuma an amshe ta. Na'am.
Shin ya halatta tana nan da ranta sai kuma ya je in suka daidaita da 'yar uwarta, kanwarta ko wata yattatan sai ya aura?
To da ranta eh.
To a nan a makaranta Ahlul Bait aka ce wannan abin da ake nufi aljam'u ɗin nan a lokaci guda din ya haɗa su shine ya haramta.
Eh. To. To.
Wato ba zai yi wa a lokaci guda ba kana auren ya kuma kana auren kanwa.
Eh.
A'a, amma idan aka rabu da ita, ita yar uwa ɗaya ɗin daga ciki, sawa'un ya ake aure aka rabu da ita, to ana iya auren ƙanwarta.
Ita ya ke. Na'am. Ko ƙawa. To.
Wannan shine abin da ya haramta. Duk da akwai wasu mazhabobin da suke ganin cewa a'a, talaq ɗin sai an kalli talaq ɗin. Shin sakin da ya mata raji'i ne ko ba raji'i ba?
To. To.
Idan saki ne guda ɗaya wanda zai iya dawo da ita, wasu suka ce to ai ba zai
Ba zai iya abu.
iya ainihin auren ƴar uwarta ba.
To.
Wasu suka ce idan sai in kisa sakin ya zama talaƙan ba'inan, ya zama saki ne wanda ba za a dawo ba hatta tankiha zawjan ghaira.
To. To.
To ko kuma wannan shine suke cewa. Wasu kuma suka ce a'a, ai sai in idan yar uwan mutuwa ta yi sannan za a iya auro yar uwarta.
To.
Ma dama shi yasa zaka ga a gida misali wani lokacin idan mutum yana aure da yar uwa, ya ce misali Allah ya mata cikawa a hannun mijin sakamakon an ji daɗin zama da shi, sai a ce to ai sai yar uwarta ta maye gurbinta.
Eh. To.
To amma a fiqhu na makarantar Ahlul Baiti shine cewa ya haramta mutum ya haɗa Mata biyu 'yan uwan juna, sawa'un uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ko uwarsu ɗaya kawai ko ubansu ɗaya kawai, ya haramta a haɗa su lokaci guda.
Haɗa. To. Mhm. Eh. Mhm.
Amma idan aka rabu da ita 'yar uwar, sawa'un tana da rai ko ba ta da rai, to za a iya auren 'yar uwarta.
Na'am. Mhm. Eh. To gafata mallam, akwai wani abun da nan wurin shine kamar shi wannan da kuka yi bayani cewa sai an yi lihazi wajen cewa ta hita daga idda ko kuma raji'i ne da sauransu.
Na. Na.
Shi a makarantar Ahlul Baiti ana lihazin wannan abubuwa ko kuwa ne?
Ta ai su ka san abin da suke faɗa, wato idan talaq ɗin raji'i ne, wato kamar saki ɗaya ne wanda zai iya dawo da ita ai.
Mm. To zai iya dawo kenan tana ƙarƙashin.
To ma dama sakin nan ɗaya ne, to ba zai iya auren ko da ta gama idda, to ba zai aure 'yar uwarta ba.
Na'am. To. Na'am.
Amma mu a makarantar Ahlul Baiti daman za mu zo nan gaba, ai duk macen da aka sake ta tana cikin idda ba ta gama idda ba, bai halatta a aure ta ba.
Na'am.
Ba a auren mace sai ta gama idda gaba ɗaya, sai ta gama iddar ta kaf gaba ɗaya sannan ake aurenta.
To. Ta hita. Eh. Na'am.
Sannan abu na gaba, ta wannan kenan mun gama da wannan, ba a haɗa 'yan uwa guda biyu a matsayin kishiyoyin juna, sai dai in an rabu da ita ɗaya ana iya auren ɗaya.
Mhm. To. 'Yan uwa biyu. Na'am. Mm. To.
To sai abin da ya shafi kuma arrabiba, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna.
To. Sai fa in lam takunu dakaltum bihinna.
Wato ana akwai bambanci, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum.
Na'am. Antum bihinna fala junaha alaikum.
Nan idan mutum ya auri, akwai bambanci yayin da mutum ya aka ɗaura masa aure da mace, to mutuƙar bai duhuli da ita ba suka rabu, to zai iya auren 'yarta.
Sai. Mhm. To. To. Mhm. To. Na'am.
Mutuƙar ba a samu duhuli ba, to zai iya auren 'yarta.
Matuƙar ba a samu dukuli ba to.
Amma in ya yi duhuli da ita, to har abada ba shi ba auren tsatsanta. Duk wanda abin da ya fito ta daga gare ta, ta ji 'yarta har ila ma sha Allah, an gama, ba zai aura ba.
To. Eh, an gama.
Sannan wannan ta ɓangaren uwa kenan.
Na'am.
Ita uwa an aka ɗaura aure da misali mutum ne ya je ya gama ta, Allah ya haɗa abin tsakaninsu suka daidaita tsakanin, sai ya aure ta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ba a samu duhuli ba kuma sai ya ƙyalla, sai ya ga ‘yarta kuma sai ya ga ai ya fi kamata ya aure yas.
Mm. To.
Sai ya ce to misali ya saki ita uwar, yanzu kuma suka daidaita da yas.
To gata malam, haƙuri zai bata.
To kuma dai me suka yi, ala ayi halin dai shari'a ta halatta musu suka daidaita.
Gata. Allah gata. Na'am.
To a wannan hali ɗin mutuƙar bai duhuli da uwa ba, to ta daidaita suka daidaita da yar, shine to kaga zai iya auren yar babu matsala.
Mhm. Eh. Eh. Ya kenan. To.
Amma ita ya da zarar an ɗaura aure da ita, to harumat ala zawjiha ummuha hurmatan mu'abbada.
Mhm. To gata. To ne nan ba ƙaidi ko? Ko.
A nan daga zarar mutum ya ga yar ya fara gani, sai aka ɗaura masa aure da ita, to ko da ya yi dukuli da ita ko bai dukuli da ita ba, to uwarta ta haramta a gare shi haramci na har abada, babu aure a tsakaninsu.
To. Mhm. To. To. A tsakani. To gata.
Ta wannan janibin kenan.
Mhm.
Sannan idan muka ci gaba muna magana dai akan ainihin
Masahara.
ita almusahara ɗin nan, shine cewa da wannan abubuwa ɗin da muka faɗa akwai wani abu da ban nuni gare shi ba a baya, shine cewa shi fa abu amma a zimnan na yi bayaninsa, shine cewa hukunce-hukuncen nan da aka faɗa akwai abin da ake ce masa at-tahrimu sabiqan da at-tahrimu lahiqan.
Na'am. To. Na'am. To. To. Na'am.
A da can wato idan mutum ya zamanto cewa da zarar da ya taso an shayar da shi, to nan gaba in ya girma kaga ba zai auri 'ya'yan wacce ta shayar da shi ba, da daidai abin da muka yi bayani.
To. Na'am.
Sai to haka nan ma idan ana cikin auren ne shayarwar ta samu, kaga mun ce auren yana iya ɓaciya kamar yadda muka yi bayanin matar da ta shayar da ɗan 'yarta.
Mhm. Eh. Ya ce eh.
To a nan ana magana cewa tana iya ɗauka ganin cewa to a can ai mun yi bayani cewa ko da wajen nasaba cewa mutum ko da ɗa ne Idan mutum ya zama ɗa ne, sawa'un ta hanyar aure ne ko ta hanyar zina, ajallakumullah, ya zama dai ɗan ne kuma har akwai haramcin aure tsakaninsa da wannan baban ko wannan baba ɗin.
Mhm. La billah. Mhm. Mhm.
To amma a nan haramcin zina sabiƙan kawai yake haramtawa. Wato da misali, da yanzu misali idan mutum ya yi ta ɓangaren ainihin babar matarsa misali, kaga ai idan ya yi dukhuli da ya auri mace ya yi dukhuli da ita, yarta ta haramta har abada.
Mhm. Mhm.
Haka nan in ya auri ya, daga zarar ya auri yar, babarta ta haramta a gare shi har abada.
Mhm. Mhm.
To amma idan ya zamanto cewa la sami Allahu zina ta bayan yana auren ya sai kuma ya zina da babarta, wal iyadu billahi, shin auren yarta kenan ya rabu ko kuwa?
Mhm. Wal billah. Mhm.
To nan kai magana cewa a wannan zina an aikata alkabira, mummunan laifi da yake tabbatar da haddi da abubuwa da yawa, amma wannan auren yana nan bai mutu ba.
Mhm. Mhm. To. To.
Yauwa, ba kaman wancan da muka faɗa ba ne ta ɓangaren abin da ya shafi shayarwa.
Ba kamar wancan. Na'am. Mhm.
To shi ma wannan ɗin ina ganin za mu ɗan taƙaita a kan shi ma wannan, sai mu je ga al'amari na gaba.
Mhm. To, alhamdulillah.
Na'am.
To, abu na gaba shine dangane da auren mace da take cikin idda.
Na'am.
Shi wannan ya hake wato yawa.
To shi ma a nan macen da take cikin idda shine ta abu maganar ɗazu.
Na'am. Mhm.
Duk macen da aka sake ta take cikin idda, to bai halatta ba a aure ta har sai ta gama iddarta.
Oh. Mhm.
Bai halatta ba a aure ta har sai ta gama idda. Sannan idan mutum ya je ya aure ta yana sane,
Mhm.
yana sane, ya san cewa tana idda, sai ya je ya aure ta.
Yana sane tana cikin idda. Eh. To.
Ya san cewa idda take, sai ya je ya aure ta.
Mhm.
To a nan ko an yi dukhuli ko ba a yi dukhuli ba, ta haramta a gare shi har abada.
Mhm. To, ya.
Domin a almutallaqa raj'iyan zawjatun, matar da aka sake ta sakin da za a iya dawo da ita, to mata ce, ma'ana tamkar ba a sake ta ba ne har sai ta wato duk mutumin da ya saki matarsa ba ta gama idda ba, to tana cikin kamar matarsa ce, in dai saki ne wanda zai iya dawo da ita.
Mhm. To. Mhm. Kai. Mhm. Tana cikin igiya. To.
Domin ba ma sai ya ce ya dawo da ita ba, yana in ya ga damar dawo da ita yana iya dawo da ita duk ta hanya da ta ba sai ya ji ya faɗa ya ce to fa na dawo da ke ba, tana nan a matsayin matarsa ce.
To. To.
Don haka in ya ƙudurta ya dawo da ita, ta dawo kenan, ta dawo.
To.
Ka gani? Don haka tana ciki, tana ƙarƙashinsa.
Na'am, in dai tana cikin ka bata hita cikin idda ba.
To kaga kenan duk wanda ya in yana sane, mutum yana sane ya je aikata haka, to ta haramta a gare shi har abada.
Mm.
Idan kuma bai riga ya sani ba, bai sani ba, bai sani ba, yauwa, bai san cewa tana cikin idda ba, wataƙila sun samu matsala da mijinta, an sake ta sakin da za a iya da don ta cusa masa baƙin ciki.
Yawwa. Dama abin da na so in yi tambaya kenan ga malam. Yawwa, sai suka ɓoye mishi tun da ta. Eh.
Shi kenan da wani ya shigo kawai ta ce ai shi kenan, ai ta khaliya ce.
Ta gama. Eh.
Da tunda a cikin fiqihu an ce idza da'atil mar'atu annaha khaliya tusaddaq.
Mhm. Na'am. A haka za.
Idan mace ta zo ta ce ai ba ta da miji, to ana gazgata maganarsa, sai dai illa idza kanat muttahama, sai dai in ana zancen kai matan nan shaidaniya ce, a tsabibiya ce, sai ta je tana da aure kuma ta fito tana cewa ita ba ta da aure.
Na'am. To. Eh. Kuma ta ba ta da aure, ya Allah.
Sai amma in hakan nan ne ana zaune lafiya, mutum a matsayinsa na mutum babu wani irin wannan shaidancin a tare da shi.
Mhm. Matsan. Eh.
Kaga mace aka za a nemi aurenta ta ce to ai ita ba ta da miji, kuma ba a zarginta da komai, ba a zarginta da komai.
Mhm. Mhm. Kuma ta hita da cikin idda.
Yawwa, ko kuma ta ce ai ita ta gama iddarta, an san tana namijin amma an san sun rabu, sai ta ce ai ta gama idda.
To.
Kaga ana iya gazgata ta.
To.
Amma a nan shine ba kawai shikenan kowace mace in ta zo ta fito, musamman yanayi na zamani, wataƙila dan a yi wani ƙofar rago ma sai a ce to a ce ma an shayi wa mutane irin wannan, ko suna da mutunci ko suna da ainihin wani dalilai na siyasa don a ɓata shaksiyarsu, sai a kaga an musu irin waɗannan abubuwa.
Mm. Eh, ga waya da sauransu. Mhm. Ya Allah.
To kaga saboda yanayin zamani, kaga mutum dole ne ya ihtiyadi wajen haƙƙaƙe abubuwa.
Eh. To.
Amma wannan muna magana akan ana zaune babu irin waɗannan matsalolin, ba a tsammanin ma za a zo a yi wannan makirci ɗin.
Eh. Yawwa.
To kaga idan mace ta ce ita yanzu khaliya ce, sai a ce to shikenan an abin nan.
To.
To a wannan ka gani ban sani yawa idan mutum bai sani ba, idan mutum bai san cewa ita ma ita wato bai san cewa ita tana cikin idda ba, ko kuma ita ta jahilci al'amarin ma, bata san hukuncin cewa ashe bata san yawa.
In mutum bai sani ba, kun ɗauko bayani ga wata malam. Idan mutum shi bai sani ba, kamar yadda kuka ce. Na'am. Yawwa. To. Sai an gama idda.
To saboda wannan yanayi ɗin, to zai zamanto cewa idan ya aure ta bai san cewa tana idda, tana cikin idda ba, to wannan bata, in dai ba a samu dukhuli ba, to ba ta haramta a gare shi har abada ba.
To. To.
Amma idan an samu dukhuli amma bai san cewa tana idda ba, sai bayan an yi dukhuli sai ya fahimci cewa ashe tana cikin idda, to wannan ta haramta a gare shi har abada.
To. Kai kai ya Allah. Ya Allah.
Hakanan abin da ake cewa la sami Allahu, wanda ya zina da matar da take da miji, wanda ya zina la sami Allahu, kaga yana daga cikin manya-manyan zunubai aka ga wato yin zina da zina umuman, wal iyadu billahi ajallakumullah, haramun ce, kabira ce, musiba ce.
Wallahi. Wal billah. Mata aure. Yes. Allah ya tsare mu.
Allah ya tsare mu, ya tsare dukkan al'ummar musulmi.
Amin ilahi amin.
To idan mutum ya yi zina da mace wacce take da miji, to wannan ita ma matar ta haramta a gare shi har abada.
Ya Allah.
Ta haramta a gare shi har abada.
To.
Na'am.
Ga wata malam, wani abu zai iya shigowa nan wani cikin wannan tunda kuna bayani dangane da idda.
Na'am.
To wani lokaci za ku ga cewa mutum yana neman auren cikin idda, amma sai a ce a bari ɗaurin auren sai daga baya. Shi wannan menene hukuncin shi?
Shi akwai abin da ake cewa at-tasrih.
To.
Mutum ya zo ya ce kai tsaye fato ina son, daga yana ganin ta rabu da mijinta ya ce to zan aure ki.
Eh.
To wannan abin ana magana hatta aya ta Alƙur'ani cewa Allah an haramta a wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala.
Wala tankihu wala ta'azzimu uqdatan nikahi hatta ajala. Na'am.
To a nan akwai malaman da suke magana idan abin da ake ce masa talwih ne akai, wato kaman jirwaye da ake cewa jirwaye ne da kamar wanka.
To. To.
Bai zo ya ce mata yana son ta zai aure ta ba.
Wala junaha alaikum fima aradtum bihi min khitbatin nisa'i aw aknantum fi anfusikum alima Allahu annakum satadhkurunahun walakin la tuwaiduna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa.
Yawwa, aw akanantum fi anfusikum, na'am, walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Yawwa, to a nan abin da ake magana cewa ba zai zo kamar yadda muka faɗa ba, muna istinbadi ne yanzu daga ayoyin Qur'ani ko ne ba, a muna ƙara ba da haske irin tafsiri ne da ayoyin Qur'ani, fatoyin maraji da suke kawo wannan yana da istinadi ne da ba wai hakan nan kamar yadda muke magana ba, hakan nan suke zauna suna faɗa hukunci ba.
Na'am. Na'am. To. To. Na'am. Na'am. Na'am.
To a nan idan watakila da ya ga an sake ta ne sai kuma ya ringa wani ɗan kyautatawa, sa ɗan aika musu da ɗan wani hidima, wasu abubuwa dai da watakila suna gani, sai ka san aka ce jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, cewa ita duk mutumin da kake kyautata masa sai kaga cewa kuma yana son wannan inda ake kyautata masa din.
Alama sana ilaiha sahi. To.
To wannan ta wannan janibi din sai zama dan hikimomi ake ana ta kai Allah sarki, ashe abin nan, ashe duk yana ƙoƙarin isti'zaf ne da istihbab, wato yana janyo zuciyar dan a karkata a ringa ganin mutuncinsa, ta yanda idan ya fito ya zo ya ce yana ciki, za a ce to ai daman kai ya kamata a kasance tare da kai, mutumin kirki ne kai.
To. Na'am. A riƙa saya cikin lissafi. To.
To wannan ana magana wannan ba laifi ba ne.
Na'am. To ko da tana cikin idda.
Amma yauwa ko da ana ciki, tunda bai zo ya ce ai zai aura ba, kuma bai aura din ba, amma dai wani kyautatawa yake yi dan karkato da zuciya, dan an gama idda idan ya bujuro da cewa zai yi auren, to za a yi maraba da shi.
Eh. Ke. To.
To wannan ba shi da matsala.
To kamar ya ajiye dose ne kenan a gida.
Yauwa.
Ya ajiye malafi ko.
To insha Allah.
Na'am.
Na'am.
To.
To gafarta ma, za mu yi gaba kenan ko?
To, muna iya yin gaba.
Yawwa, to.
Lokaci ya yi kenan?
Lokaci kuma ya abu na gafarta ma ina ganin sai dai mun dawo kenan ko kuma masu abin nan, masu kallo sun abin nan,
Sai ba za mu iya kammala To, insha Allah. To, yayi kyau. Babu matsala, insha Allah.
Yawwa, to muna sanar da su masu kallon mu dai cewa lokaci ya karrabo ko kuma ya yi dangane da lokaci wanda ake bugo waya kuma a yi tambaya dangane da abubuwan da suka shafi shi wannan maudu'i din, ma'ana wannan maganganu da aka yi akan shi waɗannan hukunce-hukunce. Kuma muna fatan dai za a dakace mu kamar yadda aka saba, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.